Amma tsoron da yake wa Allah is too much, saboda shi ya san Allah. Saboda haka yana yin abubuwa da ibada da neman gafara kamar shi mai zunubi ne, baya da zunubi. Shi sa wato wannan ayar da zan fassara ta, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Domin annabi ya nutsu ne, ba komai. To wannan ta ishe shi daraja da farala. An tabbatar masa komai da komai, amma Allah ya tabbatar masa da samun nasara. Wa yansuruka Allahu nasaran aziza. To wannan ayar ita ce ta janyo rubuta wannan talifin shekara ta 1046, yau shekara 37. Wannan ayar ita ce sababi ta rubuta wannan littafi Alfairul Midrar. Muna diploma 1 a lokacin. Wani bawan Allah ya rubuta littafi a tafsiri ne, muka tashi muka je har garin, har wajensa. Don me isa ya ce, don cewa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika, to kan min zambikan sai a littafin yayi hamishi a ƙasa. Ina magana nan za su ji ni, kuma an san da haka, akwai bugun wannan littafin, cewa annabi ya yi zunubi, wa iyazu billah. Ya dinga fitar da wasu abubuwa na ƙarya, na kafirci, na ridda, yawa da ba za mu ƙyale taɓa haƙƙin annabi ba. Muka tashi muka bar Kano, muka tafi har garin, har state ɗin, ban faɗa. Muka same shi, aka je aka zauna. Sannan na yi raddin akan wannan maganar, na fassara ayar yadda bayan Allah masoya annabi, mutanen Allah tun na farko suka fassara, har da fassarar da Saidi Abdullahi dan Abbas ya yi wa wannan wajen, da fassarori duka na suka tadata da Mujahidu duka. Muka zauna. Abin da ya kawo mu, an taɓa martaba annabi, ba annabi Muhammadu ba, ko annabi Hudu kace ya yi zunubi sai a tuhume ka, domin annabawa ba sa laifi. A annabawan Allah 100,000 da 20,000 da 4,000, wane ka rasa wanda za ka ce ya zunubi sai annabi Muhammad, annabinmu? Ko ba rabo, babu, babu, babu kishi namu kenan annabin. Wane dalili ne? Sai ce hoda an yi kuskure. Saboda haka abin da na faɗa da raddin da na yi da larabcin da na yi akan abin da ya yi, sai ya rantse da Allah a janye, a gyara, shi ma zai gyara. Aka kirawo waɗanda suke kwamitin littafi da rubutun, aka gewaye, aka sa biro, aka soke, aka ce a je a sake bugu, in an sake kuma a tabbatar an gyara, an cire. To ni na gode Allah mun yi nasara a wannan shekara, ka gani, aka kuma cire. Amma abin da i saura mun bar wa Allah. Amma an cire, amma na ji lokacin tun muna ƙanana, amma na ji an magana a rediyo an ce an zo da wani gyara kaza kaza, amma dai gudun rigima mun shi kenan mun karɓa. Wannan ayar ita ce kullum na karanta, in na fata na laka sai na tabbatar da shi ne sanadi na wato ainihin wannan. Saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara annabi daraja, mu kuma Allah ya ƙara mana soyayyarsa da tsayawa da hidima da kare girmansa da mutuncinsa, don albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.